Wannan wani sabon yunƙuri ne na gwamnatin jihar Jigawa na sauya tsarin ilimin almajirai ta hanyar samar musu da ingantaccen ilimi da kuma rage yawan yaran da ke yawo kan tituna. Babban sakataren hukumar ilimin tsangaya ta jihar Jigawa, Dr. Abubakar Maje Hamisu, ya ce gwamnati ta gina manyan makarantun tsangaya guda uku a Dutse, Kafin Hausa da Ringim, waɗanda za su ɗauki almajirai 4,500.
Akwai manyan wato hostels na ɗalibai, wato wajen ɗalibai da za su kwana. A kowane hostel mun samar da gadaje da ake kira double decker beds, wato gado mai hawa biyu, kuma kowane gado an samar masa da katifa, an samar masa da gidan sauro, an samar masa da mayafi.
Ya ce gwamnati za ta kuma tallafa wa alarmomi da alawus na wata-wata da injinan samar da ruwa masu amfani da hasken rana, irin noma da takin zamani da sauran kayayyakin noma. A cewarsa, hakan zai taimaka musu wajen dogaro da kansu da kuma kula da almajirai da ke ƙarƙashinsu.
Almajiri ya koyi karatun Alƙur'ani, kuma waɗanda suke koyar da Alƙur'anin nan alarammomi ne irin ku. Wannan tsari ne muka fito da shi, hatta wanda za su koyar da Alƙur'ani a waɗannan makarantun alarammomi ne irin ku. Kaga duk abin da ake buƙata an samar da shi. Sannan bayan haka kuma za a koyar da ilimi na zamani, wato za a koyar da Turanci, Ingilishi, lissafi da dukkan ilimin da kowane ɗan zamani in ya je makaranta zai koya.
Gwamnatin jihar Jigawa ta kuma ce nan ba da jimawa ba za ta fitar da wata doka da za ta hana almajirai yawo da bara a babban birnin jihar, wato Dutse. Sai dai kawai waɗanda ke karatu a makarantun tsangaya na zamani da gwamnatin jihar ta amince da su. Dr. Maje ya bayyana cewa Jigawa na da makarantun tsangaya na gargajiya 5,481 da makarantun tsangaya haɗaka 130 da guda bakwai na zamani, baya ga manyan makarantun tsangaya guda uku. Ɗaya daga cikin alarmomin da suka halarci taron, Gwani Suhailu Hassan, ya yi maraba da shirin, yana mai cewa zai taimaka wajen rage bara da yawo kan tituna.
Sunana Suhailu Hassan, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar mahaddata Alkur'ani ta jihar Jigawa. Wannan abu ne mai kyau, tunda abu ne wanda wani tsari ne wanda dama muna nema, kuma cikin yardar Allah sai ya kawo mana shi a cikin sauƙi.
Ya ce shirin na da damar zama abokin koyi ga sauran sassan Najeriya wajen inganta tsarin ilimin almajirai. Baya ga karatun addini da zamani, manyan makarantun tsangayan za su kasance cibiyoyin koyar da sana'o'i domin baiwa almajirai damar koyon sana'o'in da za su taimaka musu wajen dogaro da kansu a nan gaba. Daga Dutsen jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali, labaran Muhasa.